An karanta ƙarfe ya ƙi tashi, wallahi ƙarfe ya fara wayo. Na rafa da Allah, ƙarfe ya fara wayo, ya ƙi tashi, ya fara gidansa sai ka yi lissafi. La ilaha illallah, ƙarfe ya yi wayo yanzu, ƙarfe ya yi wayo, ya tsara gidansa. Na rafa da Allah, ƙarfe ya yi wayo, wallahi ƙarfe ya yi wayo. La ilaha illallah, ƙarfe ya yi wayo wallahi. Tun da ka ga Alhaji Garba a gidan nan, kai ka san za a yi wasan, kai ka san, kai tun da ga Alhaji Garba ka san za a yi wannan wasan gobe ƙarfe 3. Ta ga dabban nan. La ilaha illallah, ya mutu, ya mutu, ya mutu, wallahi ya dawo. La ilaha illallah, ya mutu, ya dawo, ya mutu, ya dawo. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ba da shi kafa, wanda zai faɗi ya faɗi, wanda zai faɗi ya faɗi, wanda zai faɗi ya faɗi. Yawa, la ilaha ya mana, ina naka sai ya mana, ina zaka, ina zaka, ina zaka, ina zaka, ina bar ya mutu, ina zaka, ya kashe ya tsoro, ya kashe ya tsoro. Ka tabbata abban mugu, abban mugu ya mutu, ya mutu. Haka ne, banda kokowa, banda kokowa, banda kokowa, banda kokowa. Bai ba hana shari'a ɗan banta yaro bai kai gayya sai in tare da manya tashi. To Musa a sabuwa hannu ya fito. Ba ya isa ko? To kasa in ba ma rori ba da za ta da gudu kula wala ba ta wada ba. Yau sarki ya shiryo, yau sarki ya shiryo. Tuwa kai bai gayya. Haka ne.
Ai shi ne mai saiwa, ba ne saiwa ba, baka san an sassare shi ba. Eh, to Allah ya bashi lafiya. Yana can ganin asibiti ba a ƙara ma jini ba. In kana da jini ba a ƙara ma, ƙara ma. Ka san ɗan dambe in ya wuce aikinsa, in ka zo gari tsaya kan aikinka. Eh, kar ka shiga aikin wani. In ka shiga aikin wani akwai matsala. Ina ɗan nan bai na kiwon kare. Idan kana son farauta ko ma daji. Eh, ko ka ajiye a garin a wajen ku. To yan dambe da makaɗan yan dambe da yan dambe masu zama a benci, ku sani yanzu Najeriya ba a san inda sa gaba ba, ba a san inda sa gaba ba. In kai yanka kai wulakanci, to kanka za ka yi ba. Nura wani salon saka musu wani wanda ake duka daban, wanda yake zuwa sama ya zauna daban. Eh, baka da lafiya sai ka fa awa nawa baka da lafiya, ka zauna baka da lafiya ka fi awa nawa, to ka sani.
Allah ka yi mana mafita don darajar manzon Allah.
A baya gudun rana gaba halin ta faɗa ba mu gane ba. Haka ne. Ina yi magana jiya cikin waƙa wani haka faɗi ana turo ma ƙasar su tafi da kai. Ba ya aka zaɓa ko mala'iku su kulle ne kai. Wannan kenan a saurara. Wannan ₦500 daga hannun jirgin ceto ya ce a gaya ma ka yi ƙoƙari dai ka buɗe akawunt, shi ne mafita. Sako daga jirgin ceto. Yabba kai ga damban na ɗauki malam. Allah ka ba mai rabo sa rabta mai. Allahu akbar. Shagon shago ba ta mai na nesa zaburo kai kallo, ga sanan sun bi cikin larura. Allah ka ba mai rabo sa. A sa tare ta. Wanda wani a sati ina ne a sati ne ya samu ₦1,500 ba. To shi ya ce ka gode, gyaran ƙasa sai an sha wahala. Allah ya sa ya haka shi ya alheri. Sannan gobe idan Allah ya kai mu ƙarfe 3 na rana a ofis babba babba ɗan agundi, za ka girke wannan kayan naka, za a ba ka kuɗi. Sannan akwai 'yan dambe manya guda takwas. Na ɗaya yana da kuɗi ₦100,000, na biyu yana da kuɗi 70,000, Mutum takwas ake so za a ci a fidda huɗu, a sake fidda huɗu. Gobe a yi final ba kuma ta ƙare. Da haka ƙarfe 3 ka shirya ka yi tsafta. A nan in ya so sai da wannan wani da za ka yi ta a nan wurin, in kai wasa daga nan sai gidan yari. Don Allah in a yaran ka yi ta daga nan wurin sai gidan yari. Ka san sakara maganin akurkin yaro. Eh, kuma can biro ne maganin da ƙiƙin yaro. In kai da ƙiƙi ne to ka je wurin kai waƙa. Muna nan muna sauraron ka. Don haka Nura, ɗan dambe ni zan lissafa duk wanda ya ce bai da lafiya baya ciki. Baya ciki. Kuma manya, sannan kuma dole mutum sai ya yi tsafta. Don muna so wanda ake nema a yi sabuwar Najeriya. To mu ma kuma dole a sake sabon dambe. Mutum kawai zai da tsafta, babu tsafta ba magana. Dan haka na bare ba da haka ne an ce in ka samu yanzu kar ka cinye ga baki ɗaya, ka dinga tsakura da kaɗan kaɗan. Wannan killin ka daina suwa yanzu, ka daina suwa.